Mijin Hanifa, littafi na 20. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da da suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 20. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 19, mun dakata ne daidai inda Sumi da ke kallon draman su ta window, me za ta yi banda dariya? Dariya kawai take yi. To, yanzu dai a littafi na 20 za mu ga da kuka za ta tashi ko da dariyan, ba mu sani ba. To, ni dai ban ce ku min kuka ba. Ku min dariya, na fi son dariyan ku, duk da yanzu ma lokacin kuka ne. A littafi na 20, Fatima, banda kuka, don na ga tun ɗazun kuka kike ta yi a waya, me ya faru? To, Court of Supreme Court Lagos ne ko kuma Supreme Court ne koya ne wa oho. Kotun ta cika makil da jama'a yadda kowa ya kasa kunninsa don sauraron shari'an da za a gabatar. Alkali ne ya shigo, kowa ya miƙe, sai da alkali ya zauna kafin kowa ya samu waje ya zauna a mazauninsa. Magatakarda ya miƙe ya karanto shari'an da za a gudanar tare da laifin wanda ake tuhuma. Alkali ya ɗago kai kana ya ce kotu tana buƙatan ganin wanda ake ƙara a gaban kotu. Take wani sajan ya tafi don shigo da Haidar. Ƙwalla ne ya ciko idanuwansu ganin su ɗaure cikin handcuffs. Haka har aka wuce da shi cikin akurikin tuhuma. Addu'a kawai Hanifa ke cikin zuciyarta, "Oh Allah, give me some strength to go through this." Haka mami ma. Lauyoyi ne gaba ɓangare biyu suka miƙe suka gabatar da kawunansu. Lauya mai ƙara da lauyan wanda ake ƙara. Alƙali ya dubi Haidar ya ce, "Kai ne Kaftin Aliyu?" "Eh, ya mai shari'a." "Ka ji tuhuman da ake maka?" "Eh, na ji, ya mai shari'a." "Ka yadda da ka amsa laifinka?" Shiru Haidar ya yi yana na ɗan lokaci. Kowa addu'a yake cikin ransa, Allah ya sa kar ya amsa. Ido huɗu suka yi da Admiral wanda ke ta faman murmushi. "A'a, ya mai shari'a, ban amsa laifi ba." Alƙali ya sunkuya ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya ce, "Ko akwai wanda ke da tambayan da zai yi ma wanda ake zargi?" Ya faɗa ne yana kallon lawyers ɗin. "Eh, akwai, ya mai shari'a." Barista Badamasi Barnabas ya miƙe sannan ya ce, "Na gode, ya mai shari'a. Sunana Barista Badamasi Barnabas, ni ne lauyan wanda yake ƙara." Kafin ya ƙarasa gaban Haidar ya ce, "Kaftin AA, a ranar 21 ga watan Januwari ka yi furuci na cewa sai ka ga bayan Latifa. An yi haka ko ba a yi ba?" Haidar ya gyaɗa kansa ya ce, "Ƙwarai na furta haka, amma ba ni na kashe ta ba." Barista Barnabas ya yi murmushi kafin ya ce, "Kaftin, kowa ya sani cewa Latifa tsohuwar budurwarka ce wacce take kwana a gidanka. Kun samu saɓani don ta bijirewa buƙatarka ta daina kwana a gidanka. Shine kai yadda kai ka tilasta mata zuwa har gidanka, sannan kai amfani da wannan daman ka kashe." "Objection, ya mai honor. Objection, your honor," Samir ya faɗi. Barista Barnabas ya daina ɗaurawa client ɗina laifi kai tsaye don zarginsa kawai ake, ba a kama sa dumu-dumu da yana aikata laifin ba. Ƙorafi ya karɓu, Barista Barnabas, ka gyara kalamanka. "Thank you, your honor," cewan Barista Barnabas kafin ya ci gaba da faɗin, "Kaftin AA, a ranar 27 ga watan Januwari an samu gawar Latifa cikin gidanka, an yi haka ko ba a yi ba?" Haidar ya gyaɗa kansa ya ce, "An yi haka." "To, kenan ba kai ka kashe ta ba? Kake so ka ce wa kotu? Idan ba kai ka kashe ta ba, waye ya kashe ta? Sannan kowa ya sani Latifa ba ta tarayya da kowa sai kai." Barista Barnabas ya juyo ya dube shi, ya kalli alkali sannan ya ce, "Ya mai shari'a, Kaftin Aliyu Abubakar ya amsa laifinsa a gaban jami'an tsaro a ranar 20 ga watan Januwari bayan an samu gawar Latifa Tanim a cikin gidansa. Da wannan ƙwaƙƙwaran hujja nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta dubi irin rashin adalci da Kaftin AA ya yi wa shugabansa, Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak, ta hanyar kashe masa tilon 'yarsa da ya mallaka a faɗin duniya. Ta yanke wa Kaftin AA irin hukuncin da ta dace da shi. Na gode, ya mai shari'a." Barista Barnabas ya tafi ya zauna. Haidar kuwa gaba ɗaya ci yake tamkar jijiyoyin jikinsa sun daina aiki. Yana ɗaga ido suka ido huɗu da Hanifa, idonta ya jazir. Kallon idanuwan juna suke aikuwa juna, suna sakan ma juna saƙonni na daban. Take ya ji wani strength ya zo masa. Zuciyarsa tana daɗa ƙara masa ƙarfin gwiwa. Admiral kuwa wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa, ji yake.
Yana ganin kawai kamar shine zai winning ɗin, ya ma yi winning ya gama a case nan. Alƙali kuwa ya yi sauri ya ɗan yi wasu rubuce-rubuce, kana ya ɗago dubi Samir ya ce, "Barista Rilwan, ko kana da abin da zaka tambaya daga wanda ake ƙara?" "Eh, ya mai shari'a," Barista Rilwan ya faɗa kafin ya fito zuwa gaban kotu. Ya dubi alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, ina buƙatan kotu ta bani dama na buƙaci Kaftin Aliyu ya faɗa wa kotu asalin alaƙarsa da marigayiya Latifa." "Kotu ta baka dama, Barista Rilwan, go ahead." "Thank you, Your Honor," Barista Rilwan ya faɗa kafin ya dubi Haidar ya ce, "Kaftin AA, kotu tana son sanin asalin alaƙarka da Latifa." Nan Haidar ya faɗi komai, cewa shi ba san Latifa yake ba, hasali ma ita ta yi seducing ɗinsa har suka so ma'aikatan mummunan laifi. Sannan ya yi taking wannan advantage ɗin ne don ya cimma burinsa na binciken da yake akan mahaifinta. Barista Rilwan ya yi murmushi kafin ya ce, "Kaftin, ko menene kake zargin mahaifin nata da shi har ya kasa haƙura ya laƙa maka sharri?" "Objection, my lord," Barista Barnabas ya yi interrupting kafin ya ce, "Ya mai shari'a, ya kamata lauyan wanda ake zargi ya daina shiga da wani shari'ar cikin wani shari'a." Ƙorafi bata karɓu ba. Barista Rilwan, ci gaba da tambayoyinka. Murmushi Samir ya kafin ya ce, "Na gode, ya mai shari'a." Nan fa idon Admiral ya soma kaɗawa, cikinsa ya shiga ƙugi, ji kake turr kamar zai zawo. Barista Barnabas ya girgiza masa kai alamar kar ya razana. Barista Rilwan ya ci gaba da faɗin, "Ko menene kake zargin shugaban naka da shi, Kaftin AA?" Haidar ya ce, "Ina zargin sa da almundana da dukiyan ƙasa, sannan ina zargin sa da hannu a kisan tsohon kwamandan rundunar sojojin ruwa." Barista Rilwan ya yi murmushi kafin ya ce, "Kenan Latifa tana taya ka bincike akan mahaifinta?" "Kwarai tana taya ni. Tare da ita muke binciken. Hasali ma ana gobe za a samu gawarta a gidana. Mun yi waya cikin dare, take ce mun na taimaka mata kar ya kashe ta. Ni kuma ban ɗauki hakan serious ba, don kwanakin baya ta yi mun haka, daga baya ta ce min wasa take." Barista Rilwan ya juyo yana duban alkali kafin ya ce, Ya mai shari'a, Kaftin AA ya kasance mai gaskiya akan aikinsa, wanda duk mutanen da suke tare da shi sun san wannan. Sannan ƙoƙari da yake na tono gaskiya shi yasa Admiral ya yi ƙoƙarin kashe ɗiyarsa don ya ɗaura wa Kaftin sharri da ba zai iya fita daga ciki ba. Ya mai shari'a, ina son gabatar da takardun da Haidar ya same su ta hanyar Latifa daga wajen Admiral." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama, Barista Rilwan." "Na gode, ya mai shari'a." Sannan ya miƙa takardu, magatakarda ya karɓa ya miƙa su ga mai shari'a. Alƙali ya kalli takardun sosai kafin ya soma magana bisa ga hujjoji da suka gabata a gaban kotu. "Kotu tana son yin binciken waɗannan takardun, don haka kotu ta ɗage wannan shari'a har zuwa ranar 2 ga watan Mai. Sannan za a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma har zuwa ranar shari'a zai zagayo." Daga haka alƙali ya miƙe ya fice, nan mutane suka soma fitowa. Aka zo za a wuce, Haidar kuka sosai su Mami suke yi. Shi ma ƙwallon ne ya ciko masa idonsa ganin Mami ta rungumi Hanifa tana kuka. Banda Safa da Marwa babu abin da yake cikin tafkeken falonsa wanda ya sha furniture da na alfarma. Dunkule hannuwansa ya yi da garu kana ya furta, "Damn it, damn everything. That little brat really wants to die just like the way his invisible father does. You really don't know who you messing with." Ƙaramin ɗan iska kawai. Tsaki Admiral ya buga jin waya landline da ke maƙale a falon na ringing. A hasale ya ɗaga yana duban yana faɗin, "What's this again? Did not I tell you? I don't wanna see anybody." "I'm sorry, sir. NNPC chairman really wants to see you. He say you have an appointment." A 60 Admiral ya ce, "Let him in." Dad ɗin Haisar na shigowa Admiral ya miƙe yana faɗin, "Alhaji Hashim, everything is just trying to turn to a disaster." Dad ɗin Haisar ya miƙa masa hannu suka yana faɗin, "Calm down, please, Admiral." "No, I can't possibly calm down. Possibly calm down. Your son ruining everything. Kar ka mance, Alhaji Hashim, if I go down, you will go down too. I can't lose my career and my wealth. Wallahi, wallahi, akan matsayina da dukiyata zan iya kashe koma waye kai. Kisan da ka san da haka kai ma. You perfectly know, saboda kai muka kawar Saboda kai muka kawar da baban Barista Rilwan. Kai da Barista Rilwan. To yau dai Barista Rilwan is back again. Dan gaba ɗaya ɗansa bai rage masa komai ba, har da taurin kansa irin na ubansa ne. Magana da yake a yanzu, maganar da nake maka a yanzu, Chief of Defense Staff, Commander in Haste na rundunar sojojin ƙasa, sama da kuma ruwa also know about the case. Sannan idan na bari aka tabbatar ni na kashe former Chief of Naval Staff, ta ƙare mun, ta ƙare mun, ta ƙare mun. Yaran nan sun dage sai sun ga bayana and this is all your fault. Enough, Admiral. Dad ɗin Aisar ya dakatar da shi kafin ya ci gaba da faɗin. Ya kamata ka daina ɗaura duka blames ɗin a kaina, Navy. What could I possibly do? Sanin kanka ne saboda kai na abandoning Aisar na lokaci mai tsawo, despite the fact tun tasowansa bai samu wani soyayya ta da kulawa ta ba. Kai ka sa na posting ɗinsa ya zama soja, duk a tunaninka za ka samu goyon bayansa. To don an samu akasi sai ka rinƙa ganin laifina? I have nothing to do with what's going on between you. And let me remind you this. And let me remind you this. Aisar is my own son, and I still love him no matter what he does. So I am advising you not mess with him. Da mugun mamaki Admiral ke bin dad ɗin Aisar da kallo. Could he could did not just believe it. Wai Alhaji Hashim ke yaɓa masa maganganu haka akan ɗansa? Murmushi Admiral ya kafin ya ƙaraso gaban dad ɗin Aisar cikin takun isa da gadara ya shiga buga kafaɗunsa. Kafin ya ce, "NNPC National Chairman." Ya wata murmushi mai sauti ya shiga tafi hannayensa yana faɗin, "Bravo, gaskiya ka burge ni. Ashe dama kana son ɗanka, lalle kuwa baka yi shirin neman duniya ba. To abokina, na ji, I won't mess with your precious, precious boy, but don't forget that sirrinka yana tafin hannuna. And if I expose you will lose everything. Everything, Mr. Chairman. And when I say everything, kar ka mance har da dear son ɗinka, your wife, career and all. Don haka ina shawartanka, abokin ta'addanci na. Yadda muka soma mu ƙarasa, if not zan fasa daɗaɗɗen sirrinka. Ka san ko yaron nan ya san cewa you were the one who took his dad. He will never let you get away with it. So advisably, ka bi ni a sannu and don't do anything stupid. Dad ɗin Aisar ya share gumin da ya karyo masa duk da sanyin AC ɗin da ke blowing a cikin falon. Ya gyara murya ya ce, "So now meye duniya, me abun yi?" Admiral ya miƙe yana murmushi ya nufi beer bar da ke cikin falon ya zuba musu a cup, sannan ya miƙa aminin sai ce, "Now you are talking, my friend." Barista Barnabas ne ya fito daga wata ƙofa. Ya miƙa dad ɗin Haisar hannu suka gaisa kafin ya ce, "I am Barista Barnabas, Badamasi Barnabas. Ni ne lauyan abokinka and I am the key to your solution. Without going through all details, ina son ka bani haɗin kai, Mr. Chairman. Ina so ka fahimci abin da zan faɗa for your own good." Dad ɗin Haisar gaba ɗaya he's lost dan shi baya nan aka yi shari'a. Yau ya dawo daga Abuja. Barista Barnabas ya murmushi kafin ya ce, Ka san yadda za ka yi a matsayinka na mahaifin Haisar, ka shawo mana kansa ya je ya ba da testimony na ƙarya on our upcoming trial." "What?" Dad ɗin Haisar ya faɗi game da ɗago kai. "No, this is impossible. Haisar will never do that. Kai ka sani, Admiral, ka san shi ne ke tsaye kan shari'ar Haidar. Sannan idan na ce masa haka za mu yi samun matsala, idan na ce masa haka za mu iya samun matsala, kuma ma ya making complaints against me." Barista Barnaba ya murmushi kafin ya ce, "Za mu yi kidnapping mom ɗinsa, sai mu ce idan har bai ba da shaidan ƙarya akan Haidar ba, za mu kashe ta. He can file a complaint against you. Dan yana son mom ɗinsa, I suppose. Kaga idan an yi haka shikenan ba ma da sauran damuwa. Tunda kowa ya sani Haidar dai ba shi da aboki kamar Haisar. Sannan duk shaidan da ya bayar kotu za ta amince. Kai ma kaga asirinka zai rufu, babu mai kuma binnewa." Zufa ta ci gaba da karyowa Dad. Admiral na zaune saman kujera yana girgiza kafa yana korar beer ya ce, To abokina, ya ka gani, shawarar ta yi? Barista Barnabar ya yi dariya ya ce, "A bashi nan da 2 days ya yi tunani a kai, tunda we still have time before the trial. Muna da almost 2 weeks a gabanmu." Admiral ya murmushi ya ce, "Wannan haka ne." Ya miƙe nufi Dad ɗin Aisar, wanda shi ma miƙewa ya yi da niyan tafiya. Gaisawa suka yi kafin ya ce, "Sai na ji ka, abokina." Zaune suke gaba ɗaya falon Mumma, da gani ka san har a yanzu hankalinsu a tashe yake. Sallar la'asar da aka kira ya sa su miƙewa don gabatar da nasu ibadan. Kowa ya kalli Hanifa sai ya tausaya mata, don ta rame sosai, ga laulayin ciki da take fama da shi. Abba ne ya kira Mami a waya ya shaida mata lalle idan za su taho masaukin su, to su taho da Hanifa, yana son ganin ta. Hakan kuwa aka yi. Bayan la'asar suka yi sallah da Mumma da Inna, da Inna kam tana gidan Mumma bata bi su ba. Suna tafi a mota, Sadi ta riƙe hannun Hanifa da ke gefenta. A zuciyarta take tuno rayuwarsu a da. Allah sarki Hanifa, kawar faɗanta, gashi yanzu gaba ɗaya ta yi sanyi, magana bata fiye yin sa ba, sai dai mm ko mm. Wani sabon tausayinta ne kuma kama ta. A haka har suka isa masaukinsu. Mami ta riƙo hannunta suka wuce ciki, yayin da Sadi, Sumi suka tsaya da Samir a harabar waje. Sadi ta ce, "Bari in shige ciki, na san na takura muku ko?" Daddyn Amal, daga gani bakinka akwai magana. Dariya kawai Samir yayi, daidai na Haisar ya fakin a gefen su. Gajeren tsaki Sadi ta yi tana wucewa kafin Abba ya ce, "Ina kuma muka tsaya?" Daga Samir har Sumi sun gane take-taken Haisar da Sadi. Haisar ya karaso ya miƙa wa Samir hannu suka gaisa, Sumi ma ta gaishe shi. Sadi kam tsaki ta ɗanyi ta ce, "Na shige ni kam." Hannu Sumi ta riko ta ce, "I guess you don't have to leave, sister. Why not mu zauna gaba ɗaya a kujerun can mu ɗan taɓa hira? Let's have some fun." Aisar ya ɗan taɓe baki ya ce, "No, no, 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 let her go. No one needs her here. Besides, she's only disturb you with her noisy character." Sadi ta galla masa rara kafin ta ce, "In the first place, wa ma ya gayyace ka nan? Tunda ba a kanka za a zauna ba, bari ma ka gani." Karasa ta yi ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun. Samir da Sumi me za su yi banda dariya? Haka suka zauna gaba ɗaya kujerun, rabin hiran faɗar Aisar da Sadi ne. Sumi ta ce, "Wai ni haka za a yi auren naku, kullum kuna cikin faɗa? Waye zan aura wannan? Tab, ni ko Allah ya kiyaye ni. Ai wannan duk mijin da zai kwashe ta yana da aiki sosai." Dogon tsaki Sadi ta ja kafin ta ce, "You know what, it is not funny." Ta miƙe za ta tafi, Samir ya bata haƙuri kafin ta dawo ta zauna. Aisar ya ce, "Ai dama baka bata haƙuri ba, na san ba za ta iya tafiya ba ta bar ni a nan. Right, sweet?" Ya faɗa haka ne yana wani kashe ido ɗaya. Gaba ɗaya sai da suka yi dariya har da Sadi da ke faman bonewa. Sun ɗan jima suna hira kafin Aisar ya miƙe na faɗin, "To sweet, I'm leaving now. Anything for me?" Tsaki Sadi ta yi kafin ta ce, "And who cares, ka tafi mana, dama wa ya riƙe ka? On the contrary, mun fi son haka ma ai." Samir na dare ya ce, "So soon, Navy?" "Eh wallahi, Dad ya dawo daga Abuja ɗazun, ni kuma in ko so ba mu haɗu ba." "Ok, ni ma ina ga I will take my leave. Akwai abin da zan yi game da maganar documents ɗin." Haisar ya ce, "No, kar ka damu, will talk later. Ai yanzu tun da Chief of Defense Staff ya san da shari'an, komai zai zo mana da sauƙi. We'll keep on touch kai kam." Suka yi musaba, Haisar ya sallama da Sumi kafin suka juya wajen 'yan rigimarsa. Nan Sumi ta ɗan takawa Samir har zuwa wajen motarsa suka yi sallama. A falo ya samu Mum tana kallon TV. Zama ya a gefenta, fuskansa ɗauke da murmushi ya gaishe ta. Mum na murmushi ta ce, "Ya dai son? Bisa ga dukkan alamu akwai hope ko?" "Yeah Mum, akwai hope insha Allah." "Mum, guess what?" Kallon shi ta ɗanyi kafin ta ja hancinsa ta ce, "Just tell me." "Okay, kin san me, Mum? I finally meet her again." "Mum, kin tuna yarinyar da na ce miki na ganta a ABU?" Mum ta ce, "Na tuna." "Mum, ashe kanwar Haidar ce." So three place na Mum. Ɗaya ta yi aure, ɗaya kuma ita Samir ke son aura. And ita ce ɗayan you are in law. Murmushi Mum ta yi ta rungume shi ta ce, "I am so happy for you, son. Har na ji ina son ta tun kafin ma na ganta." Muryan Dad ne ya katse su. "Ah son, what are you celebrating?" Da mamaki Aisar ya ɗago yana duban Dad ɗinsa, don ko bai taɓa ganin haka daga gare shi ba. Duk da sun shirya, amma dai baya treating ɗinsa haka, don ko da wasa bai taɓa jin Dad ɗinsa ya ce masa son ba. Ita kanta Mum ta shigowarsa gidan yake bata wani kyakkyawan kulawa.
Dan murmushi Aisar ya ce, "Sannu da dawowa, Dad." Dad ya matso ya rungumi Aisar yana faɗin, "I miss you, son. Hope na same ku lafiya." Sosai abun yayi wa Aisar bambara kwai. Ya ɗan yi murmushi kafin yake cewa, "Lafiya, Dad." Mom kuwa wani farin ciki ne ya ziyarce ta, irin rayuwar da ta jima tana musu fatan samu kenan. Miƙewa mom ta yi tana faɗin, "I will cook dinner for us." Dad ya yi, "Sound good," kafin, "Karki mance favorite ɗin son zaki girka ko?" Aisar da gaba ɗaya ma he's lost. What's going on? Why all this? Muryan Dad ne ya katse shi. Dad ya dubi Aisar ya ce, "Aisar, I want us to talk." Aisar ya tattaro natsuwarsa ya fuskanci mahaifin nasa yana sauraron me yake cewa. "Son, tun tasowarka we never spend more time together. I have not been a good father to you and I treated you badly." Muryan Dad ya soma rawa, "Until now I still can't forgive myself." Da sauri Aisar ya matso kusa da shi, jiki a sanye ya rungumi mahaifin nasa yana faɗin, "Please Dad, to stop saying all this. Besides, yanzu muna tare ga gani da mom and we are living a happy family. This is our dream. Gashi Allah ya cika mana burinmu. Mom is happy now. You are still my only dad no matter what. And I love you, Dad. I will do everything to please you." Dad ya ɗago kai yana kallon Haisar kafin ya ce, "Shi yasa nake ga ya kamata mu tafi hutu ko da na sati 2 ne. Mu mance da wannan da wani stress na aiki da sauransu. Let's spend time together and know each other well. Ko ya ka gani, son? Please don't reject my offer. Kar ka mance ban taɓa tambayan ka mu wani abu kamar haka ba, please son." Girgiza kai Haisar ya so mai kafin ya ce, "Dad, ba wai ban san tafiya ba ne. This is not the right time. I am busy now. Besides, ka san yanayin aikina, it will affect my job idan na yi tafiya." "Ka bar zancen aiki, son. Idan ka so ko yanzu za ka iya yin ritaya, ni na tara maka abun da za ka buƙata na cash har ƙarshen rayuwanka da ma zuri'an da za ka haifa. Please son, let's leave this place for a while." "Dad, try to understand me. Ba zan iya tafiya na bar Haidar ba a wannan situation ɗin. Sannan maganar aiki kuma, ai sai yanzu nake daɗa jin son aikina. I'm proud to be Navy, Dad. I am sorry, but I can't leave right now." "Why not? Ka bari some other time sai mu je. Zan ɗauki hutu sai mu je wherever you want us to go." Haba nan nan fa hankalin Dad ya so tashi. Dad gaba ɗaya ya kasa samun goyon bayan Haisar. A fusace ya miƙe yana nuna shi da yatsa, "Kai ka yi girman da zan saka ka abu ka ƙi yi ba ko? Don haka dole ka bi ni mu tafi, ko kana so ko ba ka so. Ni ba zan tsaya a ƙasan nan ba. Abubuwa suna neman kwaɓewa. Haisar, saboda kai nake son mu tafi mu yi nisa daga nan. Na hana ka sa kanka cikin shariyan yaran nan, ka ƙi ji ka ƙi gani. To wallahi dole ka bi ni mu tafi. I don't care about your so calling job. Na riga da na tara maka maƙudan kuɗi. You are my only son, ba zan iya zama ina ji ina gani na rasa ka ba." "Haba Dad, me yasa kake faɗan irin wannan kalaman? Kai da bakinka ka ce mun ka canza. Gashi yanzu ina ganin akasin haka." Ran Haisar ya yi matuƙar ɓaci, jijiyoyin kansa sun raɗa suka tashi raɗa-raɗa. Idanuwansa suka yi jajir. Ya matso kusa da Dad yana girgiza kai ya ce, "No, no, I can't do that. Ba zan iya tafiya na bar Haidar ba. Mutumin da ya zama da ni mutum. Mutumin da ya yi sanadiyar rabuwata da shan giya. Mutumin da ya yi sanadiyar rabuwana da bin mata. Mutumin da ya yi rescuing life ɗina lokacin da aka yi abandoning ɗina. Alas, kar ka mance he is the reason why I am here with you today. Yanzu yana gidan yari akan laifin da bai aikata ba, and you are asking me to leave him all alone. No Dad, think of. Enough Haisar, enough." Dad ya daka masa tsawon da ya sa mom ta fito da babu shiri. "Bari in faɗa maka, like it or not, dole mu bar ƙasar nan.
Har sai al'amura sun daidaita. Don haka tun kan ma ranka ya ɓaci, ka kawo min passport ɗinka. Cikin tsantsan ɓacin rai Aisar ya soma faɗin, "Don't tell me you have something to do game da abin da ya samu Haidar, Dad. Ka faɗa mun, Dad, are you behind this?" Wani wawan mari da Dad ya kifa masa ne ya sa shi ya yi shiru, haɗa ya dafe kuncinsa. Mum ta ƙarasa tana faɗin, "Haba haba Alhaji, wai yaushe ne kai da Aisar za ku zauna ƙarƙashin inuwa guda? Haba haba. Ranar da ɗanki ya gane cewa I am his father and I have every right for him. Na ba ku kwana 2 rak ke da ɗanki ku shirya mu bar ƙasar nan." Daga haka ya wuce ya bar su tsaye a wajen. Mum ta rungumi Aisha tana da lashinsa. Zama suka yi bisa sofa, Mum na duba fuskan ɗanta yadda aka sharara masa mari. Sai da yatsun da suka fita. Da sauri ta sauko ta ɗauko ice block ta zo tana danna masa wajen. "Son, ka yi haƙuri please, ka san halin Dad ɗinka, ka rinka bin shi a sannu." "Haba Mom, yaushe ne Dad zai gyara halin shi? Tunda na ga yana acting strangely, na san wani abun yake shiryawa. Kuma wallahi babu yanda zan je. Bincike yanzu na soma. Idan ma da hannunsa akan abun da ya samu Haidar, he must pay for it." "Enough, ya ishe ka haka. Mahaifin na kake faɗa ma abubuwa a kansa? Ni na gaji da wannan hali naku Aisar. Dole mu tattara mu tafi idan hakan zai zame mana sauƙi." Daga haka ita ma ta miƙe ta bar falon. Kallo kawai Aisar ya bi ta da shi har ta haye sama yana mamaki. Ana gobe su Mami za su tafi, Hanifa ta yi bleeding sosai. Sai da aka kai ta asibiti, dakta ya ce dole ya riƙe ta asibiti na tsawon sati guda don tana buƙatan hutu. Damuwa ya mata yawa, sannan gashi ta zubar da jinin da yawa. Sannan tana risk na rasa bebin da ke cikinta. Wai kar ka so ka ga tashin hankali wajen su Mami ba a magana. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, duk da Abba ya so su tafi tare, amma wannan matsala da ya auku ya sa dole su bar ta don inna da inna a nan. Sosai Abba ya lallashe ta ya ce a daina sa damuwa, ta daina saka damuwa a ranta don shine ummul aba'isin haifar da duk matsalolin. Hakan kuwa aka yi, da ƙyar Mami da su Sumi suka rabu da Hanifa. Samir ne ya kai su har airport suka ɗaga daga cikin jihar Lagos zuwa jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Sosai ake bata kulawa a asibiti, haka inna da Momi suna ta bata kulawa sosai. Satinta guda aka sallame ta ta dawo gida. Ko kaɗan ba su barin ta ita kaɗai bale ta shiga wani tunani. Mami kuwa kullum sai sun yi waya. A ɓangaren su Aisar kuwa abu ya ƙara damewa. Ba ga mom ba, ba ga Dad ɗinsa ba. Shi da Aisar ya kafe ya ce babu inda zai je, shi yana nan a nan Najeriya. Ga Admiral ya sa Dad ɗin Haisar a gaba, idan bai yi wani kataɓus ba to fa asirinsu shi ma na iya tonuwa. Ƙarshe Dad dai lallaɓa Haisar yayi yana nuna masa komai ya wuce. He is willing to give him his unconditional support akan shari'an da suke. Abun har ya ba mun mamaki, shi dai Haisar ya ji mahaifin nasa na cewa ne kawai, amma yana taka tsantsan da shi don kuwa haka kawai yake ji bai yarda da shi 100% ba. Ana saura kwana 3 a koma kotu, yau Aisar ya dawo gida ya samu Dad ɗinsa zaune a falo. Ga security ɗinsa sai kai komo suke a gidan. Dad na ganin Haisar ya miƙe da sauri ya ƙarasa ya rungume shi yana kuka sharshar da hawaye. Abu ne mai kaman wuya kai shi tun tasowarsa bai taɓa ganin hakan daga mahaifinsa ba. Don haka jikinsa ya yi sanyi sosai, ya cire ya kira chief security ɗin Dad ɗinsa yana tambayansa lafiya, me yake faruwa. Shi ma kasa bashi amsa ya sulale ya gudu. Miƙewa ya nufi sama yana kiran mom. A staircase Aisar ya haɗu da Jumi mai musu aiki. Kallon ta yayi yadda ya ga ita ma jikinta a sanye tana gaishe shi, ko amsa bai yi ba ya shiga buɗe ƙofofin yana faɗin, "Mom, mom." Fitowa ya a guje durƙusa ya durƙo daga stairs ya nufo kicin yana tambayan ma'aikatan ina mom. Babu wanda ya iya ba su amsa cikinsu. A 80 Haisar ya dawo falo yadda Dad ke zaune yana sharan kuka. "Please Dad, tell me what's going on. Where is my mom? Ka faɗa mun Dad, mutuwa ta yi?" Dad ya miƙe ya riƙo hannun Haisar ya zaunar da shi bisa kujera sannan ya ce, "Haisar, my son, please calm down." "No Dad, how could you expect me to calm down? Ina mom ɗina take? Me ke faruwa?" Dad ya kuma matse hawayen da suka zubo masa, cikin rawar murya na yanayin kuka ya soma faɗin, "Haisar, na dawo gida ban samu mom ɗinka ba. An sace." Ai Dad bai gama rufe baki ba Haisar ya tsalle ya ciko wuyansa yana faɗin, "Ina ka kai mun mom ɗina? Ka faɗa mun ina kai ta."
A 60 securities ɗin Dad suka janye Haisar da ke ƙoƙarin kai Dad ɗinsa lahira. Chief security ɗin Dad ne ya soma faɗin, "Haisar, you need to calm down. Your dad have nothing to do with this. Mu ma mu gidan nan kenan muka tarar da haka. Har da securities ɗinta da suke gate a sume muka same su. Haba Haisar, ka lura da halin da mahaifinka ke ciki mana." Wani kuka ne kawai ya kubcewa Haisar, ya zube a wajen ya yi mai isansa. Kamar wanda aka zabura kuma ya sake miƙe ya haye sama ya faɗa ɗakin mu ya shiga bincike, har ƙasan gado bai ganta ba. Haka ya ta ɗaɗɗaya da ɗakin wai yana neman mahaifiyarsa tamkar wata biro. Ƙarshe dai ya zube a ƙasa yana rusa kuka mai tsumare. Dad ya miƙe bi bayan Haisar, ganin sa ya zaune dirsham a ƙasa yana kuka sosai. Matsowa ya rungume shi. Haisar ya daka masa tsawa, "Don't come near me. Don't you dare come near me. I hate you. I hate you." To, ka tsane shi, mu ba ka tsane mu ba. To mu da yake son mu dai zan ce mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya na 21. Kada ku manta fa labarin nan ya ɗauko gangara ne, muna nan dai muna nan fama, ku ci gaba da haƙuri ko har mu kammala.